Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
A yayin da wasu daga cikin jigajigan 'yan siyasa ke azarbabin ayyana 'yan takarar da za su tsaya musa matakai mabambanta tun kafin lokacin yaƙin neman zaɓe ya zo. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta INEC ta ce ya saba da sashi na 34 na kundin tsarin mulkin ƙasa. A don haka, ko dai masu waccan ɗabi'a su daina ko kuma ta sa kafar wando ɗaya da su. Gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum ya bayyana cewa rashin gaya wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu gaskiyar abin da yake faruwa ne akan al'amuran da ya shafi jihar sa ne. Ya sa shi takawa kafa da kafa zuwa birnin tarayya Abuja domin fayyace masa gaskiyar lamarin abin da ke faruwa.
Domin dole sai ya ji gaskiyan kafin ya ɗauki mataki. Wayansu sun zo ba su ya su gaya mishi gaskiya ba, mu mun zo mun gaya mishi gaskiyan ga abin da yake faruwa, kuma fi sabilillah ya gamsu da abubuwan da na gaya mishi. Mu tashi mu tsaya don saboda mu tabbatar cewa mun samu sauƙi a wannan rashin lafiya.
A nan jihar Kano kuma za ku ji yadda ake ci gaba da samun musayar kalamai irin na hamayya tsakanin magoya bayan jam'iyyu daban-daban biyo bayan sauye-sauyen shekar da ke faruwa a wannan lokaci. Duka dai a cikin shirin na Kowane Gauta. Mai sauraro, Assalamu alaikum, Murtala Abdullahi Dan Sudu ke farin cikin kasancewa da ku ta cikin shirin Kowane Gauta da ke kunshe da tsantsar rayuwar 'yan siyasa na ƙashin kansu. Bisa al'ada ta dimokuraɗiyya kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya ya bada dama. Biyo bayan ta'azzarar al'amuran rashin tsaro da suke addabar arewacin wannan ƙasa, musamman ma a jihar Borno, sakamakon har-haren da ƙungiyar Boko Haram ke yawan kaiwa a gurare mabambanta wannan lokaci, wanda hakan ya haifar da asarar rayukan al'umma tare da kawo zaman ɗarɗar a yankunan da har-haren suka yi tsamari. Haka kuma idan za ku iya tunawa, tun a baya gwamnan jihar Borno Baba Gana Zulum ya bayyana damuwarsa kan dawowar rashin tsaro a jiharsa. Har ma ya ƙara da cewa ana yawan samun hare-hare da sace-sacen mutane kusan kowane lokaci, wanda har ta kai ga masu tada ƙayar bayan suka samu damar ƙwace wasu sansanonin sojoji a yankunan Wajirko, Sabon Gari, Wulgo da kuma Izge. Lamarin da ministan yaɗa labarai na tarayya Muhammad Idris ya musanta tare da cewa gwamnatin shugaba Tinubu tana da cikakken ƙuduri na yaƙar ta'addanci da kuma 'yan bindiga a faɗin wannan ƙasa. Har ma ya ƙara da cewa nasarorin da aka samu cikin watanni 18 da suka gabata na nuni da irin yadda Najeriya ke samun zaman lafiya. Sai dai kuma a martanin da gwamna Zulum ya yi masa dangane da wancan jawabi da ya yi, ya ce da alama ministan bai fahimci abin da yake faruwa ba ne, har ma ya ƙara da cewa rashin ɗaukar matakan gaggawa ka iya jefa jihar cikin matsala mai girma. Wataƙila babu mamaki ko rashin gamsuwa da irin yadda al'amuran tsaron ke tafiya a jihar ne ya sa gwamna Zulum ɗin yin tattaki kafa da kafa zuwa fadar shugaban ƙasa domin labarta masa ainihin abin da yake faruwa a jihar tasa. Wanda kuma tattaunawar da ya da manema labarai a fadar shugaban ƙasar ya ce rashin gaya wa shugaban ƙasa gaskiyar abin da yake faruwa ne yasa ya zo da kansa domin ya gana da jagaban ido da ido.
Na zo ne faɗa gaskiyan ma shugaban kasa domin dole sai ya ji gaskiyan kafin ya ɗauki mataki. Wayansu sun zo ba su ya su gaya mishi gaskiya ba, mu mun zo mun gaya mishi gaskiyan ga abin da yake faruwa, kuma fi sabilillah ya gamsu da abubuwan da na gaya mishi. Mu tashi mu tsaya don saboda mu tabbatar cewa mun samu sauƙi a wannan rashin lafiya. Na gani dai kwanan nan sojoji sun ba mu goyon baya, muna aiki tare da su, kuma dole ne sai mun samu kayayyakin yaƙin zamani kafin mu samu sauƙi wannan abubuwan. Amma babban magana shine dukkan mu mu tashi mu tsaya mu kawo sauƙi a wannan abun, ba zai yiwu ba sai mun fada gaskiya. Ina ma amuru zara ta shayan ayya kula lafu kun fayakun. Ba abin da zai sami dan adam sai alfaci Allah ya ce kun. Na tabbatar cewa insha Allah ba wanda ya isa ya ɗauki raina. Kuma bayan haka jama'a miliyan 8 dole mu tashi mu tsaya.
Bisa dukkanin alamu wannan mataki da gwamnan jihar Borno Baba Gana Zulum ya ɗauka na zuwa fadar shugaban ƙasa kafa da kafa domin shaida masa gaskiyar lamari ya sami yabo daga gun masana harkokin tsaro irin su Kaftin Bakoji Abdullahi Adamu mai ritaya.
Wanda ya ce hakan ba wani abu ba ne face nuna irin nagartar da gwamnan yake da ita a tsarin tafiyar da shugabancinsa.
Za mu iya cewa matakin da shi gwamna Babagana Zulum ya ɗauka darasi ne akan shugabanci da tsaro a Najeriya. Tafiyar gwamnan Borno Farfesa Babagana Umara Zulum da ya kai zuwa fadar shugaban ƙasa domin ya shaida masa halin da jama'arsa ke ciki game da matsalar tsaro wata babbar shaida ce ta irin yadda shugabanci na gari ke buƙatar jajircewa da gaskiya. Wannan mataki da ya ɗauka ya tona asirin yadda rahotanni da wasu shugabanni ke baiwa manyan gwamnati ke zama abin yaudara da kuma hana hakikanin ci gaba. A yau, kamar yadda muke gani, matsalar tsaro ta zama barazana ga kowane ɓangare na rayuwar 'yan ƙasa, daga noma, kasuwanci, kiwon lafiya har ma da ilimi. Idan shugabanni za su ci gaba da zama a ofis suna karɓar rahotannin bogi daga manyan jami'ai ko matakin tsaro, to matakin tsaro ba zai taɓa inganta ba a tarayyar Najeriya. Saboda haka muke ganin Zulum ya nuna cewa shugabanci da tsaro suna buƙatar gani da ido, ba kawai mutum ya tsaya cikin ofis yana ta karɓar rahotanni wadda kuma gashi kamar ana gama suna zama na bogi ba. Saboda haka dole ne ya zamana a misali an sa ido da tsayawa tsayin daka, ba dogaro da rubuce-rubuce kaɗai ba, har da zuwa a gani da ido. To wannan za mu iya cewa kuma yana nuni da abubuwa da dama, kamar misali rashin isasshen bayani na gaskiya daga hukumomin tsaro yana nuna cewa akwai tangarɗa a tsarin sadarwa tsakanin gwamnoni da kuma fadar shugaban ƙasa. Sai na biyu, za mu iya cewa ƙarancin haɗin kai tsakanin jihohi da gwamnatin tarayya, wanda hakan ke kamar rage ingancin yaƙi da ta'addanci da kuma garkuwa da mutane. Sai na uku, za mu iya cewa zarafin jari hujjar siyasa akan al'umuran tsaro. Wani lokaci ana ɓoye gaskiya don kada ta bayyana, kar kamar ta bayyana gazawar gwamnati ko kuma jami'an tsaro, sai kaga an yi shiru, an yi rufa-rufa, a ta cewa kamar lafiya ake zaune. Sannan idan muka duba kamar kuma misali yadda shi Zulum ɗin, kamar za mu iya cewa misali ne ga sauran shugabanni, kuma ya kamata ya zama dubi ga sauran gwamnoni, domin shugabanci ba kamar kawai mutum ya zauna a ofis ba ne ya sai duk abin da aka kawo masa. A'a, kamata ya kamar da na faɗi a farko, ya zamana yana zuwa yana gani da ido. Saboda haka dole ne a fahimci cewa tsaro ba aikin gwamnati kaɗai ba ne, amma alhakin shugabanni ne su kasance masu gaskiya wajen isar da rahoto da kuma neman mafita ba tare da ɓoye gaskiya ba. Gwamna Zulum ya fahimci cewa babu ci gaba idan babu tsaro, kuma babu tsaro idan babu gaskiya da haɗin kai. Saboda haka ya kamata gwamnatin tarayya ta duba wannan mataki da idon basira, ta canza salo wajen karɓar bayanai, ta ƙara haɗin gwiwa da gwamnoni, kuma ta ƙirƙiri wani sabon tsarin bincike mai zaman kansa domin tabbatar da gaskiyar rahotannin tsaro daga jihohi. Idan dukkan shugabannin ƙasa za su ɗauki irin wannan mataki na shi gwamna Zulum, to babu shakka za a gina Najeriya mai cike da kwanciyar hankali da adalci da gaskiya a ɓangaren tsaro, insha Allahu.
Kaftin Bakoji Abdullahi Adamu Ritaya, masanin harkokin tsaro a Najeriya kenan. Daga abubuwan da suka shafi tsaron, bari kuma shirin ya koma ga batun wani gargaɗi da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta yi musamman ga jam'iyyun da suke azarbaɓin ayyana 'yan takararsu tun kafin lokacin da doka ta ayyana su yi. Wanda ta ce kamata yi a ce 'yan siyasar na bari masu mulkin suna sauke alkawarin da suka ɗauka a lokacin yaƙin neman zaɓen su na baya, maimakon tula musu ƙasa ta hanyar neman fara gangamin zaɓen 2027 kafin lokaci ya yi. Wanda kuma ta ce hakan ya saba wa sashi na 94 wanda ya sahale a fara yaƙin neman zaɓe kwanaki 150 kafin a yi zaɓe. Idan dai za ku iya tunawa, a makon da ya gabata ne shugaban jam'iyyar APC Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana cewa da shi da mukarrabansa sun yanke cewa shugaba Tinubu ne ɗan takararsa ɗaya tilo. Ko da yake a yayin da jam'iyyar APC ke waccan fafutuka na ƙayyade masu tsaya mata takarar kujerar shugabancin ƙasa, wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar PDP na jefa mata zargin cewa tana da ruwa da tsaki wajen haifar da yamutsin cikin gida da suke fama da shi a wannan lokaci. Kamar dai yanda zakin hamayya na jam'iyyar PDP Honorable Aminu Gurgu Mai Fulo ke ƙarin haske.
Yau talakan Najeriya a gwamnatin jam'iyyar APC tsawon shekara 10 bai ƙirga riba ba sai asara. Da mai girma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje da muke zargi sun turo Wike na hana tasiri ga jam'iyyar PDP 2027. To ku buɗe kunnen ku da kyau. Talakan Najeriya ba jam'iyyar da ya aminta da ita, ita ce jam'iyyar PDP, domin ita ce Masa ayyuka na musamman ya gani ya ji, saboda haka yake muradin 2027 da yadda Allah sai ta dawo kan kujerarta. Ya yi mata ayyuka na musamman, hanya, ruwan sha, wutar lantarki, lafiya, ilimi, tattalin arzikin ƙasa da muka bunƙasa masa, hatta uwa uba insecurity da suka karɓi gwamnati a hannuna. Ya duk duniya ta yadda akan harkar insecurity wannan gwamnatin ta mai girma shugaban ƙasa da defense minister, duk duniya ta da sun gaza akan harkar tsaro, da mai bai shugaban ƙasa shawara akan harkar tsaro. Shine muke jin suna ba mu wani labari wai an kashe 'yan ta'adda a wata bakala a gidan gwamnati na tarayya a Bila wai 13,000. Alhaji, ya kamata ka ba mu labari mutum nawa aka salwanta a Najeriya ga 'yan ta'adda, jami'an tsaro wanda kake wakilta nawa aka salwantar wanda 'yan ta'adda suka cikalansu babu babbaka, wanda kwana-kwana na a baya da Borno da Maiduguri an kai su da su sama da soja a 50. Me za ku ga talakan Najeriya?
A yayin da Aminu Gurgu mai fulan ke jefa wancan zargi ga jam'iyyar APC. A nan jihar Kano kuma, bisa dukkanin alamu jam'iyyar ta APC na ci gaba da haɗa ƙarfinta guri guda, watakila don samun damar karɓe madafin iko a nan gaba. Musamman ma a yanzu da muka jiyo General Idris Bello Dambazau na bayyana goyon bayansa ga wani ɗan takarar da ya nuna sha'awar zama shugaban jam'iyyar APC a nan Kano.
Da zan ce babu wani wanda yake ya cancanta da ya fito cikin duk sauran, mutumin ne da na san shi sosai. Na san shi a siyasance kuma na san shi a matsayin mutum wanda ya iya mu'amala da jama'a, ba a siyasa ba kawai. Mutum ne wanda yake mai fara'a, mutum ne kuma mai son mu'amala da al'umma ko da yaushe, kuma mutum ne mai son ya kyautata wa al'umma a ko da yaushe. Shi ya sa ra'ayina babu wanda ya kai shi cancanta a wannan kujera ta shugabancin jam'iyyarmu mai albarka ta APC a wannan jiha ta mu ta Kano. Saboda haka ina goyon baya 100% kuma ina kira ga duk sauran jigajigan jam'iyyar mu goya masa baya, domin idan ya zama ciyaman to wannan jam'iyyar tamu za ta miƙe kuma za ta yi nasara, kuma kowa za a ba shi hakkinsa yadda ya kamata.
General Idris Bello Dambazau mai ritaya kenan. Da yake har yanzu muna cikin gidan jam'iyyar ta APC, amma yanzu za mu leƙa ƙaramar hukumar Tarauni, inda muka jiyo DG Honorable Ibrahim Umar Faruk Golden Chair na miƙa makullin gida su kutum da guda ga woman leader ta Ja'oji Organization ta mazaɓar unguwa uku. Biyo bayan ibtila'in gobara da ya same ta a baya a madadin adan garin ƙasar Hausa Honorable M Nasir Ja'oji.
Wannan gida da yarinya ta samu ibtila'i na gobara da ta kiɗansa, ya ce to maimakon a gyara wancan to a siya mata wannan. To alhamdulillah, yau gida gashi an siye shi kuma za a miƙa mata. Godiya ta musamman ga 'yan uwana da suka haɗu gabaki ɗaya suka yi wannan aiki. Ga Chief of Staff a gabana, akwai Bahari, wa'annan mutane su ma duk sun ba da gudunmuwarsu a cikin tsarin nan. Gashi kansa chairman na organization, yau gashi gidan nan dai ya zama gida kuma gida an siye shi. Muna godiya matuƙa da gaske a wurin jagora abin da ya mana. Allah ya saka masa da alheri. To jagora dai bashi yake ta ɗora mana jama'a. Bashi yake ta ɗora mana. Kuma wannan shi yake nuna mana cewa Ja'oji cewar bashi da babba bashi da yaro. Kowa yana sane da shi. Kuma ina ba ƴan uwa do Allah do annabi ai haƙuri, wallahi Ja'oji ya san da kowa, kuma in Allah da kowa zai samu rabansa. Saboda haka muna fata wannan zuwa da aka yi naji daɗin sa ɗinsa ba kusa ba. An ba mu haɗin kai ga mun zama one family, saboda wannan baiwa Allah da ta samu wannan abun ba gyashi ba bakin ciki, gashi maza da mata gaba ki ɗaya mun taru a nan gurin, mun zo mun nuna mata farin ciki da shirin. To Allah ya saka kowa da alheri. Wannan su ne takaddun gida gabaki ɗayansu. Wannan shine mukullin gida. Zan miƙa wannan yarinya gashi abin da Ja'oji ya ce a bata.
Jim kaɗan bayan kammala jawabin miƙa woman leader makullin wannan gida ne mahaifinta Malam Junaidu Muhammad Unguwa Uku ya yi jawabin godiya bisa wannan karamci da M Nasir Ja'ojin ya nuna musu ta hanyar share musu hawayensu sakamakon halin kuncin da suka tsinci kansu a baya.
Ni kaina yanzu na koma siyasa, da na fita amma yanzu na koma siyasa. Na koma ta dindin ba gudu ba ja da baya, da kuɗi na da ƙarfi na duk zan yi, mai ƙarfi ya sani, marabi ya sani, tafiya mun fito yinta. Allah masa albarka. Na gode, na gode, na gode. Ni wannan gwangwaje ne da aka yi a wannan gida aka yi wa yarinya. Ai an yi mun, na kuma gode, Allah saka da alheri. Ni ma tafiya na fito ba gudu ba ja da baya. Tafiya ta zo a tafiyar Ja'oji dan albarka ya Rasulullahi.
Lokacin da ta yi gobara ka tsammaci samun wannan tagomashi?
Wallahi ko a mafarki bawan Allah ko a mafarki ne ban gani ba, ban kuma sani zan samu. Ya gwangwaje ni, ya wanke ni tas yanda ya kamata, domin a tsirarance nake. Shi ya gano ni, da ya gano ni ya sa mu riga, ya sa mu wando, ya sa mu hula, gaba ɗaya ya shigo da ni cikin jama'a. Ka ga ba abin da zan ce mata sai dai Allah masa albarka. Tafiya gidana gaba ɗaya ga dan gab mun koma Ja'oji dan albarka Rasulullahi. Gaba ɗaya mutane zaka samu 40 da wani abu a gidana, ya sani wannan. To gaba ɗaya mu mun koma Ja'oji dan albarka Rasulullahi.
A yayin da Malam Junaidu Muhammad Unguwaku ke bayyana farin cikin sa da kyautar gidan da suka rabauta da shi. Su ma 'ya'yan ƙungiyar nan ta Ja'oji Organization ɓangaren kasuwar Farm Center a nan jihar Kano. Kira da kuma a nuna goyon bayan su suka zo da shi ga Honorable M Nasir Ja'ojin kan ya tsaya musu takarar ɗan majalisar tarayya a zaɓe mai zuwa. Kamar yadda Yusuf Ahmad Yusuf PRO ƙungiyar ke ƙarin haske.
Dukkanin 'yan Tarauni mazaɓu 10 da muke da su, chaptoci 30, muna so kowa ya buɗe kunnensa ya ji ya saurara, kuma kowa ya buɗe idonsa ya gani ya amfana, ba don komai ba saboda kar a yi ta tafiya ido a rufe.
Wala Allah mai sauraro ya iya cewa wannan babban tsari da kake magana, me kake nufi?
Muna da nufi ne akan cewar majalisa ce ta tarayya, to kwanmu da kwarkwata mu samu mu zaɓe shi har mu samu a cimma gaci, Allah ya dafa mana a taron local government baki ɗaya.
To wataƙil mai sauraro ya iya cewa shin shi M Nasir Ja'ojin ya san da wannan ƙungiyar taku da ƙoƙarin da kuke yi domin?
Magana ta domin Allah bai ma sani ba, bai sani ba, amma kasancewar irin ƙoƙarin da yake yi na irin abubuwan da yake yi wa al'umma, mu mun gani, mun shaida, mun tabbatar shi.
To ita wannan ƙungiya ta wane ne jagoranta?
Yawwa, shi jagoran wannan ƙungiya tamu shine Salisu S. Shi kuma Salisu jajirtacce ne a cikin al'umma, duk wani abu da ya kamata ya yi, magana ta domin Allah ya yi, dan duk wani abu da kuɗinsa da jininsa da jikinsa tare da mu, babu abun da baya kasancewa, iya ƙoƙari, magana ta domin Allah.
Wannan jagora naku shine yake ɗaukan nauyin wannan ƙungiya kacokan a halin yanzu?
Gaskiya shi yake ɗaukar nauyinta, duka wani responsibility ɗinta shine yake ɗauka.
Menene a ƙudurin da ƙungiyar ku take sa a gaba a yanzu?
Ƙudurin da ƙungiyar mu ta sa a gaba shine ƙuduri ne na alkhairai daban-daban. Akwai abubuwa da ƙungiya ta shirya, akwai abubuwa da ƙungiya ta muna kira ne da Man Nasir Ja'oji akan ya fito ya tsaya mana takara. Irin ayyukan da yake yi na alkhairai da abubuwan da yake na alkhairai, gaskiya mu mun yaba kuma muna jin daɗi a matsayin mu na 'yan taron.
Yusuf Ahmad Yusuf PRO ƙungiyar Ja'oji Organization na kasuwar Farm Center kenan. Wataƙila kuma babu mamaki ko ganin irin wannan kaɓakin arzikin da jam'iyyar APC ke saukewa al'ummar jihar Kano ne yasa Honorable Sale Kala Kawo bugun ƙirjin cewa babu wata jam'iyya ciki har da jam'iyyar NNPP a nan Kano da ta kai jam'iyyar ta APC tsarin shugabanci mai nagarta.
Misali yanzu ɗauki shugabancin jam'iyya na kowane ɓangare, ka ɗauko na Kwankwasiya, ka ɗauko kuma shugabancin Abdullahi Abbas a matsayinsa na shugaban jam'iyyar APC, za ka gane wane ne shugaba, waye ke da karisma ta shugabanci, waye in ka kalle shi kaga shugaba. Ka kalli jagororin da kowane ɓangare yake da shi, za ka gane ta nan ma mun musu zarra. Misali in kai rantsuwa ba za ka yi kafara ba, duk gwamnatin Injiniya Abba Kabiru Yusuf babu jajirtaccen mutum wanda mutum ne na mutane irin mai girma Murtala Sule Galadima Garo. Idan ka ɗauko Malam Nasiru Ja'o, yanzu a kunshin gwamnatin ba su da mutum matashi wadda duniya ta san shi take amfani da damar da yake da ita irin Malam Nasiru Ja'o a karamar hukumar Tarauni. Sannan ka zo ka ɗauki Injiniya Idris Wada Sale. Injiniya Idris Wada Sale nan makiyin Injiniya Idris Wada Sale ya san ilimin Injiniya Idris Wada Sale ya amfani gwamnatin mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje da al'ummar jihar Kano. To kaga ko ta nan mun ɗara su, mun musu nisa, mun yi musu tazara, kuma mutane za su yanke musu hukunci a lokacin da ya kamata mutane su yanke musu hukunci. Lokaci zai yi domin duk abin da suka zarge mu da shi muna aikatawa a wancan lokacin, babu abin da yanzu gwamnatin jihar Kano abin da take yi ya fi abin da aka yi a gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Sai dai kuma a yayin da Honorable Sale Kala Kawo ke bayyana cewa jam'iyyar ta APC ta fi amfanar da al'ummar jihar Kano. Sai kuma gashi Salisu Dan Bacirawa Kawaji daga jam'iyyar APC na bayyana irin alkhairan da suka amfana da shi sakamakon wani katafaren aiki da sanatan Kano ta tsakiya Rufa'i Sani Hanga ya yi musu a yankin su.
Bisa wani namijin ƙoƙari da yayi wanda ni da shi muka tattauna akan magana aiki na gari na Rumawa, ya ce in rubuto ranar Lahadin nan naje muka zauna da shi, da ni da ciyaman yaya muka tattauna da shi, ya tabbatar wannan aikin in bai fi ƙarfin aljihunsa ba, wannan aikin in babban aiki ne. Muka tattauna da shi, ya duba wannan aikin, ya ce zai tura dan kwangila ya je duba, in ya fi ƙarfin aljihunsa to za mu jira, in ko bai fi ƙarfin aljihunsa ba to in Allah dan bai sati 1 zuwa sati 2 wannan aikin za a yi shi kai tsaye. To muna gode mai girma sanata Rufa'i Hanga, domin daga ran Lahadi muka je, ran Litinin ya turo dan kwangila ya je duba wannan aiki, ya rubuta za a zagaye mana asibitin mu na garin Mawa, sannan za a zo a sa mana gate, sannan za a mana banɗakuna na likitoci mata da banɗakuna na likitoci maza da banɗakuna na marasa lafiya maza da banɗakuna na marasa lafiya mata. Wannan sannan kuma za a ɗago asibitin a yi mana gyare-gyare wanda wannan Asibitin aka yi wannan aikin, to ya dawo sabo tingal. Da haka da wannan nake gode wa mai girma Sanata Rufai Hanga, wanda ya tabbatar mana siyasa yake ba da gaba ba. Kuma dama da bakin sa fa ya faɗa, ya ce wannan kujera ta Kano Central kujera ta dubun dan Kano Central. Da haka in ya zo da buƙatar san Allah yadda za a yi abin da ya kamata a wannan buƙatar ta insha Allah, musamman harkar al'umma.
Ba kamata ku bari idan aka yi aikin yakan kama har aka gama ba sai ku zo ku yi wannan godiya din?
A'a, mutumin da ya nuna mana dattijo ne shi, ran da muka kai masa aikin washe gari ya tura dan kwangila bidiyon da muka ɗauka da takarda, sai ga dan kwangila ya zo yana duba takarda, har ya duba ya ga me wannan aikin zai ci. Da haka ni a matsayin dan gidan AA Zaura ina gode wa mai girma Sanata Rufai Hanga bisa namijin ƙoƙari da ya
Salisu Dan Bacirawa Kawaji, PRO na ƙungiyar APC Media Forum kenan. Da yake har yanzu muna yankin Ungogo da Minjibir ɗin, inda muka jiyo Nura Sumal na miƙa irin tasa godiyar ga wakilin su a majalisar tarayya Honorable Sani Adamu Wakili bisa gwangwaje shida a sabon babur ɗin hawa da ya yi.
Ina miƙa saƙon godiyata ta musamman ga mai girma Right Honorable Sani Adamu Wakili, mai wakiltar ƙananan hukumomin Minjibir da Ungogo a zauren majalisar ƙasa. Ina miƙa saƙon godiyata ta musamman ga wannan tagomashi da ya mun na gwangwaje mu da kyauta ta mashin ɗin a Daidaita Sahu. Ina godiya sosai, ina godiya, ina godiya. Allah ya ƙaro dubun dubata. Kuma ina ƙara kira da sauran 'yan uwanmu 'yan gwagwarmaya da a ƙara haƙuri, a ci gaba da haƙuri, insha Allahu abubuwa suna nan tafe, kuma kowa a sannu a sannu insha Allahu zai samu rabo. Ina gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci.
A yayin da Nura Usman ke bayyana farin cikin sa bisa kyautar babur da Honorable Sani Adamu Wakili ya yi masa, shi ma Dalhata Abdulmumin Ƙofar Ruwa wani yaban ya shigo da shi ga wakilin mutanen karamar hukumar Dala a majalisar dokokin jihar Kano, Honorable Lawan Usaini, bisa yanda yake tallafawa al'ummarsa.
Bisa abin alkhairi da yake ta yi wa al'ummar ƙaramar hukumar Dala, kamar irin aikace-aikace na raya ƙasa da kuma biya wa ɗalibanmu kuɗin makarantu da ma sauran abubuwa da suka kama kamar haka. Kwanan nan ya biya min ₦350,000 kuɗi domin na je na ƙara samun ingantacciyar lafiya abin da yake tattare da ni na ɓangaren kunne. Kuma baya da haka akwai abubuwan alkhairi waɗanda muke ganin nan kwanan nan ma ya ƙara yin na 200,000 wanda shi kullum cikin yi yake. Don haka muka zo mu shaida wa al'ummar ƙaramar hukumar Dala su riƙe wannan bawan Allah akan abin da yake ta yi na alkhairi, su taya shi da addu'o'in samun nasara. Insha Allah muna mai kyakkyawan zato.
Ina magana da ƙudure-ƙudure, gabatar da ƙudure-ƙudure a majalisa domin kawo ci gaban yankin ƙaramar hukumar Dala da ma jihar Kano baki.
To ai idan kai magana ƙudiri, ai idan aka ce sarkin ƙudiri, ai babu kamar wani rabin Lawan Usaini, domin duk wani ƙudiri da ya shiga majalisar jihar Kano, wallahi in ka duba mamba ne yake kai shi, saboda yanda yake da ƙwazo kuma hazaƙa wajen aiki. Domin idan wanda ya shigo ƙaramar hukumar Dala lungunan mu ai ya san yanzu sun bambanta da irin aikace-aikacen da yake yi mata. Don haka wannan kuma duk wanda ya ce wai ko ba a kai ƙudiri ko ba a aiki, wannan ka ƙyale shi, ɗan adawa ne.
Da kalaman na Dalhata Abdulmumin Ƙofar Ruwa ne za mu karkare shirin da wani martani da kuma gargaɗi da Honorable Habibu Indabawa mai yangu-yangun Kwankwasiya ya shigo da shi ga Shamsu Kura wakilin talakawa, har ma ya ƙara da cewa Shamsun ya raba kafa domin kuwa ba su san inda ya nufa ba.
Kana cewa ka dinga leƙa local government, local government, to akwai local government da tafi ƙarfin ka. Ina son na gaya ma shi Injiniya Sakiru ko da shi ne na Allah a karamar hukumar birni, domin tun da ake dan majalisar tarayya a karamar hukumar birni ba a taɓa dan majalisa irin Injiniya Sakiru Ƙoƙi ba. Mutumin da mazaɓin mu 13 ba inda bai kai transformer ko gyaran transformer ba, ba inda bai kai sola ba, ba inda bai kai titi ba, banda empowerment da yake yi. To amma duk wannan baya bani mamaki, domin ta kare daman ana zargin ka da cewar kai ka raba kafa, rabi gidan kawu rabi Kwankwasiya, ita Kwankwasiya saboda cin abinci. Sannan kuma na biyu, ina son na gaya ma Shamsu Kura, dan ka rabu da Garba Disu, amma da sai mu gaya ma matsayin wanda yake riƙon jaka ko yake zuwa yawon tasiri Abuja, amma tunda baka da ubangida yanzu saboda ka rikice a siyasa, duk inda ka je hasada tana damun ka, to ka kiyaye shigowa karamar hukumar.
Amma ba matsayinsa na wanda gwamnati ta ɗauke shi na jami'inta ba ya sanya yake leƙawa ya ga irin ci gaban da waɗanda aka zaɓa da kuma jami'an gwamnati suke aiwatarwa.
Ai idansa ya rufe saboda make-make da yake, kamar na gaya ma ta kare mar a siyasance.
Jami'in gwamnati ne.
Tsaya ka ji, yana hasada da wasu mutane wanda sun riga sun shiga gabansa, sa'anninsa ne a siyasa sun shiga shi. Isa Allah ya ji kan na goda Ba dan ya mutu ba, domin ya zama hero. Shi burinsa a taimaki ɗan rediyo wanda hannunsa bai kai ba, hannunsa ya kai. Ko bari in gaya ma Shamsu Kuro kilin talakawa, kai idan baka kashe wa Injiniya Abba Kabiru Yusuf wuta ba, bai kamata ka kunna masa ba. Shi Sarki Aliyu Daneji da kake faɗa ya wadatu da zuciyarsa akan matsayin da Allah ya bashi.
Habibu Indabawa mai yangu-yangun Kwankwasiya daga jam'iyyar NNPP kenan.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Mai sauraro, a madadin Salisu Baffayo jagoran shirin, sai kuma 'yan uwa abokan aiki, musamman ma Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Dalhatu da kuma Umma Suleiman Sagayi. Dukkaninmu a ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango, ni Murtala Abdullahi Dan Sudu nake cewa wassalamu alaikum daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.